Irin wannan carte d'identité da ake biometric, kamar su a ƙetare, wasu ma na cewa da 'yan tarayya ne ake tara sansan su, wani irin shaida kuke ba su?
A'a, akwai abin da suke gai, kuma mutum guda ne yake gayin shi tun da aka fara demokrasi. Kana tunanin irin da aka yi zaɓe na transition, daga bakin Meri Ahmad ya fito ya ce zancen da nake muku, bulletin ɗin Lumana babu su cikin biro kaza kaza cikin Nijar. Karfe 8:30 ya gai wani zance. Tun da aka fara zaɓe, tun ƙarfe 8:30 ya gwada wannan raki, saboda shi yana tsammanin kamar in ya gai wannan, idan bai ci nasara ba sai ya ce an yi magudi. To shine tabi'o'i ne da ke kuma su ne dawo da su yanzu. Kaga tun lokacin da ya faɗa adawa, tun shi yake gai ya ce a'a, bayan da tarayya ta nemo wata na'ura wadda in kai vote guda za ta linka maka shi 20. Malam Halilu, haka ya gaiwa, haka ya gaiwa da darajar da Allah ya bashi da makamin shi. Ya ce bayan da tarayya ta kirkiro wata na'ura da mun shefa ƙuri'a sai a linka ta ko 20.
Maimakon ɗaya sai ta ba da
Eh, sai ta ba da 20, sai mu ci. Na biyu ke na ɗaya kenan, dakata, dakata ma ni na harin kenan. Na biyu shine tun da mutane da ai mu duka mu Nijar muke, mun san cikin halin da siyasa take Nijar. Kowa na ganin yanzu abin da Isu Muhammadu ke yi, duka Nijar sun tabbatar da shi. Mutane sahi da maraice zuwa ne suke suna ba da goyon baya. Shi kuma mulki mutane ke ba da shi. Mutane sun fara tsoro, sun bar siyasa bisa hili, sun bar zuwa ganin mutane, sun saki partin su. So suke yanzu tun da suna ganin duk abin da alamun da ke zuwa, alamun da ke zuwa, to wannan zaɓe da zai zo a lalata shi. A ce wannan zaɓe ba ma na kirki ba ne, wannan ba zaɓe ba gaskiya ba ne. Shi kuma Nijar, Haliru, shekara 23 ana demokrasiya, ko da yaushe aka yi zaɓe kowa yana yarda da shi. Kuma Nijar an jima ana zaɓe, an jima wasu na iko, an jima wasu na adawa. Wannan masu adawa da Allah ya ba su iko yanzu, ka taɓa ji ko a so guda sun zo sun ce ko ba mu zuwa zaɓe ko kuma wanga zaɓen za a mishi magudi? Ka taɓa ji? Ba su taɓa yin shi ba. Kenan mutane su tsaya ba su kanun su, su yi niyya, su niyya kokowa, su je su nemo ƙuri'a su, su nemo mutane. Idan suna tsammanin ma mulkin da muke ba mulkin gaskiya ba ne, abin da muke gai ba gaskiya ba ne, lokaci zai zo sai ku ce wanga mutane sun muku ƙarya, ku yi muku hukunci. To kuna tsoron ku je ku ce su muku hukunci, kenan ka gani babu wani abu.
Lawan Mani shekara ta mai girma minista.
dakata, Abin da ya a ina bashi magana.
Lawan Mani yana da
Don ina son gane kamar in kashi ana zancen zaɓe, mutane sun sa tsoro cikin ransu tunda sun ga gaskiya ta fara bayyana. Mutane kuma ba su da ƙaryan su je su ce mutane ku zo ku kama, tunda idan mutum na aikin gaskiya komi kake
Kuma yan adawa cewa suke duk kun bi hanyoyin, kun kyanke ne, kun kyanke ne a wajen ma shirya komi ga zaɓen haka nan cikin.
To ai muna na ce maka muna da al'adar zaɓe. Akwai abin da ake ce ma CENI, in lokaci za mu sa CENI. Kuma in ga maka Halliru, banga wanda ya isa ba wannan CENI aza ta ce ko ya bata tsoro ko kuma ya yi wani abu su gare ta. Mu dai tarihin da muka samu Nijar shekara 23 da ake, ko da yaushe aka sa wannan CENI, idan kuma mutum ya guda zai gani, tunda ai ka san so ake sa gaban wannan CENI, ba mutane ba ne wanda kake ba su.
Minista, waɗansu suna cewa wato tun yanzu kun fara propaganda yaƙin neman zaɓe domin a zaɓuɓɓuka masu zuwa tun karo na farko ku samu mulki. Yaya magana?
A ni ina fatan tun karo na farko mu samu mulki, saboda shi muke nema. Kuma kowane parti ko da yake ko da yaushe mutanen su karu. Kenan idan mu 'yan Nijar sun yarda mu, muna fatan ko gobe su kawo goyon bayan su da mu samu iko. Amma ai ba mu muke yi ba, ko abin da mu muke niyya daban, abin da 'yan Nijar za su yi na zaɓe daban. Mu abin da muke yi shine mu ce Isu alkawalin da ya ɗauka wasu ya cika su, wasu yana cika su. Kenan wanda harkar iko, harkar siyasa, wanda ke yi shi ake kama ma, wanda yake da niyyar yi shi ake kama. Mu dai Isu Muhammad ya gwada yana da niyyar yi. Kina shine muke gaya mutane. Kuma lokacin da kamfani za ta zo za mu hoto mu gaye shi. Yanzu kun tambaye ni, na gaya muku saboda shi. Amma mutane sai su ce an fara propaganda. In sun je sun yi reunion tasu ko sun yi kongare ko sun gamu da mutane, an ce su sun fara propaganda ne. Babu abin da wani parti yayi da wani bai, babu shi. In reunion ne parti suna yi, in gamuwa da mutane suna yi, in.